Kira Salima.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato zan fara da magana akan muhimmancin shekarun, me yake da suna, kamar dai shekarun da za a iya ce ma mutum matashi ne. Don a lokacin da za a fara ganin tasirin irin tarbiyyar da mutum ya samu kenan tun yana ƙarami, tun ma yana cikin ciki. Don tarbiyya na farawa tun kana cikin uwa ne. Tun ma kafin lokacin akwai foundation da ake yi na tarbiyya. In mutum ya yi kyakkyawan tarbiyya, to shine ma wato zai ma fara daga ciki, mutum yana cikin ciki. Foundation mai kyau shine kamar yadda tun farko wajen yin aure, mutum ya zaɓi, namiji ya zaɓi baiwar Allah na gari, mace ta zaɓi bawan Allah na gari. Kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mutane suna aure don wasu dalilai, wasu suna yi don kyau, wasu don mukami, wasu don kuɗi, wasu kuma, amma sai ya ce to don haka shi yana ma al'umman shi nasiha su su yi don addini. Wato tun farko wajen zaɓen wanda za ka zauna tare da ko wanda za ki zauna tare da, daga nan ne ake fara sa foundation na yadda za a samu kyakkyawan abin da za a samu ko kuma mummunan abin da za a samu. Ya zama in ka bi wannan nasiha na manzon Allah sallallahu alaihi, kai ba wai kuɗi ka duba ba, ba mukami ka duba ba, ba matsayi ka duba ba, ka dubi addini ne. Dan wasu suna cewa an ce ana iya aure dan kaza, dan mukami, dan kyau. To lalle ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi mutane ga dalilin da yasa suke aure, amma shi yana horon mu al'umman shi cewa mu yi ne dan addini. Idan za ka zaɓi mata, ka zaɓi baiwar Allah na gari, ya zama ita addininta ne ya dame ka, wato tsoron Allahnta shine ya dame ka. Ke ma idan za ki zaɓi wanda za ki aura, ya zama cewa abin da ya dame ki ba me yake da shi ba, ba wani matsayi yake da shi ba, a'a, shi bawan Allah ne mai tsoron Allah, shikenan. Sannan idan ya zama wannan shine dalilin tun farko dalilin auren, to lalle sai dai abin da ya karu a soyayya. Matukar cikin ma'auratan nan biyu wani bai kauce daga kan hanya ba, to so ɗin zai riƙa karuwa ne. Amma idan kyau ne, kyau na raguwa ko baya raguwa? Komin kyanka in ka tsufa ba shi kenan ba? Ko in ka tsufa kyan zai ragu. Sannan kuma komin dukiyanka kana iya rasa dukiya, in matsayi ne ma kana iya rasawa, idan wani abun nan kuɗi ne ma shi ma za ka iya rasawa. Amma idan addini ne fa, sai abin da ya ƙaru ga wanda ya dage akan tafarkin Allah kenan. Dan ana iya samun wani da yana addini sai kuma ya zo ya fanɗare. Dan na tuna tun farkon harkar na malam ya yi ta mana nasiha, mu da brothers da sisters, amma to abun ana magana da yan kayi sai wanda ya ji. Daga baya ma kawai shi ya zama cewa kowa ana da ta auren ne kawai, ba wani dalili. Yana ta mana nasiha cewa brothers su auri sisters, sisters su auri brothers. Wato abin da yake nufi da nan wannan shine masu addini, masu kula da addini. Dan a lokacin mu da muka taso, lokacin ba yayan addini. Of course musulmi suka fi yawa a ƙasan, kuma mun taso a gidajen musulmi ne. Amma in fact ba mu ma san cewa addini shine gaba ɗayan rayuwarmu ne addini ba. Mun ɗauka cewa kawai sallah ne da azumi da kuma in mutum na da kuɗi ya je hajji. Daga kiran malam ne muka fara sanin cewa ashe addinin nan gaba ɗayan rayuwarmu ne. Ashe komai da za mu yi Allah ta'ala ya riga ya ce ga yadda za mu yi. To abin da malam ke cewa a lokacin shine duk ya zama cewa auratayya a yi ne cikin masu fahimta irin wannan, wanda suka san me ya kawo su duniya. Sun zo nan ne don su bauta wa Allah. Ba wai don kawai Bisa haɗari suka samu kansu a duniyan nan ba. So kaga daga nan ne foundation ɗin yake farawa. Ko da yake an samu wasu wanda yake cikin sisters sun auri brothers, brothers ɗin suka narke, su ma suka narke tare da su. An samu kuma abu na gashi nan wasu wanda sun je sun auri waɗanda ba brothers su ma aka rasa su. Waɗanda yake yanzu kana tunawa da su zaka yi ta takaicin an rasa su. Don wasu masu ikhlasi ne sosai. Idan fahimtar addini ne sosai, suna da fahimta, suna da fahimtar gwagwarmaya. Sannan wasu ma sun sadaukar, wasu har an sa su a prison. Amma daga baya a sanadiyan aure an rasa su. Wasu a sanadiyan sun auri wanda ba 'yan uwa ba ne, waɗanda ba 'yan gwagwarmaya ba ne. Shikenan yau da kullum kawai sai ka daina ganin su a cikin program. Wani ma daga auren shikenan sai ya sa doka ya ce ba za ka je komai na harka ba. To wasu kuma 'yan uwa ne dukansu, da sister da brother sun yi aure, amma da abin da me yake da suna tsoron Allah bai ci gaba ba, duk suka koma suka bi hanyar duniya. So amma abin da nake nufi da cewa so ɗin sai dai ya ƙaru idan dukanku da ke da shi kun dage akan tafarkin Allah, kun dage akan gwagwarmaya a tafarkin Allah, sai dai abin da ya ƙaru a soyayya. Ko kun tsufa, dama ba kyau aka duba ba, ba matsayi aka duba ba, ba kuɗi aka duba ba, ko ba shi da shi, kai dai wa ka aura, addini ka aura. In ya ƙaru to so ɗin ma zai ƙaru. In ko kyau ne kawai bayan lokaci, in ma kina da shape ne mai kyau, mace kenan tana da shape ne mai kyau, in ta fara zuba 'ya'ya, shape ɗin zai tafi ko ba zai tafi ba? Zai tafi. Kaga so ɗin zai tafi kenan. Amma in ya zama addini shine foundation, to addini sai dai fa idan mutum ya kauce daga kan hanya shine. Don haka wato abin da ya sa na kawo wannan shine don na ga wato yanzu, ko ba ma yanzu ba, ko tun lokacin ma akwai waɗanda suka yi ta propaganda. Yana cikin fitinonin da muka fuskanta a cikin wannan harka ɗin. Suka yi ta propaganda cewa da Allah a gara a je abin nan sisters ɗin nan ma wa zai aure su, kullum za su yi ta cewa me yake da suna haƙƙinsu, haƙƙinsu, su sun san haƙƙinsu, ko kuma ko me yaushe tana kan hanyar wajen gwagwarmaya, gara ka dawo gida ka samu abinci yana da zafi. Su abincin da za su ci, kai ka ce an halicce su ne da su don a dafa abinci. So sai suna auren wannan, an fi samun shi ne lalle a cikin brothers. Dan lalle sisters ɗin a lokacin sun ji wannan wa'azin. Mutane masu hali sun zo su aure su, su ce ba za su aure su, su brothers za su aura. A gida ma su samu matsala. Amma su brothers ɗin sai suka je suna auren kyau, suna auren shirme a waje. Ko a ce yar wani ne daga wani gida babba ta fito, sai su je su aura. Shikenan daga nan sai komai wannan propaganda ɗin na fitinannun da ke cikin harka sai ya sa ya zama cewa wannan tunani. Amma da ba za ma ka iya tunanin wai kai sister ko brother ka je ka aure yar gari ba. Ana wato kana neman wanda da shi za ku fara foundation kyakkyawa. Tunda idan ka je ka samo wanda ba ta da kyakkyawan foundation, ko ke kika samo wanda shi ba ɗan gwagwarmaya ba ne, ko bai san ma me ya kawo shi duniya ba, da Allah wani irin tattaunawa za ku riƙa yi? Nakan ma gaya ma mutane in ce wani irin fira za ku riƙa yi? Ke gwagwarmaya kika sani, ko kai gwagwarmaya ka sani, ita kuma bata san wannan ba. To in kun zauna ko da fira ne, wani fira za ku yi? Ni ban ga firan da za ka yi abun kai mutumin lahira ne, ita kuma mutumiyar duniya, ko kuma ke mutumiyar lahira ne, shi kuma mutumin duniya. In kun zauna kuna fira, wani fira za ku yi? Ba wani firan da za ku yi. Ko? Tunda idan ɗayan ku duniya ne ya sa a gaba, zai ci yana son ya labarin duniya ne, mota sabuwar mota ta fito, kaya iri kaza ya fito, kai kuma ka abin da ba abin da ya dame ka ba kenan. So rashin tunani ma da ya zama cewa wasu har suka yi saurari wannan, har ya zama wa'annan 'yan baya sun zo ba su ma san wannan ba. Na san yanzu wannan da nake gaya muku wasu da dama ba su sani ba. Su kawai sun tashi suna neman kyau ne, ko kuma 'yar gidan wani ne, ko kuma ɗan gidan wani, ko yana da mota ko wani abu, yana da abun duniya shi kenan. To kuma wannan mummunan foundation kenan aka yi ma wa'anda za su zo a baya. To, sannan kuma daga nan abin da ya sa na kawo wannan magana dan na fara cewa ne muhimmancin shekarun, ban san yadda zan ce miki ba, ban san yadda zan coining ɗin word ɗin ba, kamar shekarun Da mutum yake za a ce mishi matashi, to muhimmancin wannan dalili dan tarbiyyar da aka yi kafin lokacin, a lokacin za a fara aiwatarwa, a lokacin za a ga wanda tarbiyyan ya shige shi, a lokacin za a ga wanda ya fandare ma wannan tarbiyya. Tunda dai tarbiyyan yana farawa ne, shi yasa na kawo wannan maganar cewa yana da kyau a samu kyakkyawan foundation. Cewa wato in za ka yi aure, wanda yanzu ba su riga sun yi ba, kar su je su faɗa wannan tarko. In za ka yi aure, ka nemi baiwar Allah na gari, ya zama fahimtar ta da addini da tsoron Allah ta yasa ka aure ta. In tana da kyau, falillahi alhamd. Idan tana da ma abun duniya, falillahi alhamd, ya faru ne. Amma kada ya zama wai dalilin ka wani abu ne daban ba tsoron Allah. Dan wannan kana zuwa ma za ka yi regret ma ka aure ta. Dan komin kyan za ka ga wanda ta fi ta kyau. Kuma har za ka yi mummunan foundation. Ke ma haka ne. Kada ki aure wani dan ko yana da kyau ko kuma dan yana da abun duniya. Dan kika yi haka nan, to kin yi mummunan foundation kenan. To sannan idan cikin ku wanda bai riga ya faɗa wannan tarko ba, kada ya faɗa. Ki nemi baiwar Allah na gari, kai ma ka nemi bawan Allah na gari. Shi ne abun kuma za ka ji daɗin rayuwanka. Daɗin rayuwan ba na abun duniya ba kawai, a'a, na zuciya, sakina a zuciyanka. A gidanku zai zama kamar jamhuriyar musulunci. Ba mun ce addini muke son ya tabbata ba? To daga ina ake farawa? Daga mutum ɗaya ko? Bayan mutum ɗaya sai gida, bayan gida sai unguwa. To shi kenan da za ka in za kamar za ka kawwana wani ɗan ƙaramin jamhuriyar musulunci kenan a gidanka. Idan kika auri bawan Allah na gari ko ka auri bawan Allah na gari. To kaga yaran da za su taso an musu kyakkyawan foundation, sannan kuma a nan wajen daga kuma sannan akwai sakina ma kawai a gidan. In kana cikin gidan, kafin ka san kana zaune a tsarin jahiliya, sai ka fita wajen gida. Amma kana cikin gidan ba za ka ji mugun abu ba, ba za ka ji zagi ba, ba za ka ji wulaƙanci ba, ba za ka ji abun nan. Sai addini kawai, sai ibada, sai abubuwan kirki. To yaron da ya tashi a irin wannan gidan, kuma ana kula da wa yake mixing da shi, da wa yake hulɗa da shi, to zai zama bawan Allah na gari. Amma ana iya samun fanɗararre. Ban ce muku ba za tunda ai an yi ma an samu fanɗararre, ko ba haka ba? Da haka za a iya samun fanɗararre, amma aƙalla zai zama kai ba laifin ku iyaye da kuka assasa wani abu tun farko, kuka yi foundation da ba za a samu bawan Allah na gari ba. Sannan idan aka kaddara cewa mutum ya samu wannan tarbiyya ɗin, to lokacin da zai fara aiwatarwa shine lokacin da ya fara tasowa, kamar ya kai kamar shekara, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba shekara bakwai bakwai, shekara na bakwai na farko ka yi ta ƙoƙari ma yaro tarbiyya, na bakwai na biyu ka riƙa ƙoƙari ya aiwatar da tarbiyyar nan da aka yi mishi. To idan ya kai 14, ka sa ido ka ga ko zai aiwatar yadda aka nuna mishi, ko kuma yanzu za a yi ta matsa mishi ne. Ka ga yadda ya in ya kai shekara 21 yana nan a lallace, to ba wani alheri tare da shi. Kun gani? Wato ce akwai abin da ku iyaye za ku yi, akwai abin da kuma shi ma zai yi. Amma dole sai ka yi foundation ɗin sannan za ka samu wannan. To kamar yadda abin da nake ya sa na kawo duk wannan background ɗin shine idan ina son ce wannan shekarun, wai ku gaya min word ɗin me zan ce, youth age ina. Eh? To samartaka man namiji kenan. Ba wani eh? Matasantaka. Shi kenan, to matasantaka. Wannan shekarun matasantaka, wannan mun samu word ke, it's really good. Wannan shekarun matasantaka ɗin to yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Dan a lokacin ne kamar mun sha ji malam na mana nasiha cewa mu riƙa kula da kada ku yara ko matasa ka ku saurari masu ce muku sai kun tsufa za ku yi addini. Idan ba ka yi kana matashi, to in ka tsufa ba za ka yi ba. Tunda dama ba ka yi. Idan kuma kana yi kana matashi, to in ka tsufa zai maka wahala, ba zai zama da sauƙi kamar da ba. Kamar sallan dare ba zai zama da sauƙi ba. A kullum za ka tashi amma jikin duk ya gaji. Abin da da za ka tashi ma ka yi tsalle, kamar misali ka tashi ka ga kana tashi ƙarfe 2 na dare har subahi kana sallah. Kana ganin kana alarm na ringing, za ka tashi kawai. Ka tashi kawai ka ba wani a hankali a hankali, because kana da ƙarfi a jikinka. Za ka tashi Maza ka je ka yi alwala, in kai mai shan tea ne ka sha tea, in mai shan kofi ne ka sha. Kai wani ma sai ya yi wasu raka'o'i sannan zai ma fara shan kofi ko ya ci goro don kada ya ji bacci. A da kenan. Amma yanzu in ka tashi, za ka tashi ƙarfe 2. Sai ka daɗe sannan ma ka iya miƙewa because jikin ya riga ya gaji. To idan da kana yaro ba ka yi, da Allah za ka iya yi? Ba za ka yi ƙoƙari yi? Dama ka saba kai baccin ka fifi sharara, kaga ba za ka damu da ka yi sallan dare ba. Amma idan kana yi kuma ka dimance shi kuma Allah ya taimake ka, da Allah mai taimako ne, Allah mai rahama ne. Idan ka nuna kana shi kake nufi, kana yin abubuwa wanda zai kyautata alaƙanka tare da shi, shi ma zai taimaka maka, ya baka dagewa, ya baka istiƙama akan abun kirkin da kake yi. To amma idan kana ka saba, to ba za ka iya bari ba. Amma idan ba ka zo za ka yi kan ka tsufa, jikinka ya gaji, don haka sai a hankali. In da za ka tashi nan da nan ka fara sallah, kamar mutum ya tashi ƙarfe 2 na dare ya fara da tahajjud kawai. Mintoci kaɗan ya ishe shi zuwa toilet, yin alwala, in ma kofi ne za ka sha ko tea za ka sha ne ko goro za ki ci ne don ki warware. Mintoci kaɗan kawai ya ishi mutum da zai fara sallah. Ba kafin 2:30 ka yi nisa ka fara sallan ka sosai. To amma in ka riga in ka tsufa, in ka saba kana yi kuma ka dage kana yi, to in ka tashi kila ka kai 3 kafin ka fara sallah. Me yasa? In ka je toilet sai ka daɗe kafin ma ka je, kafin ka tashi daga kan shimfiɗa in alarm ɗinka ne ya buɗe. Kafin ka tashi ka je toilet ma jidali a hankali a hankali, ba kamar da ba. Sannan kuma kafin ka ce ka gama haɗa kofi ka sha ka mene, ba za a aune ba, za ka ga ka kusa awa 1 baka fara sallah ba. Shi yasa ma na tuna IBC ɗin yara da na zo nan suka ce wai suna gaya mun yadda suke kowa suna tashi ƙarfe 4. Na ce ƙarfe 4? Don kun tashi ƙarfe 4 yaushe za ku yi sallah? Ku riƙa barci ne da wuri, in kuna program kan kai can dare kuna abin nan. Ku yi barci da wuri sai ku tashi aƙalla 2:30 abin nan, in ma kun kai 2:30 kenan ko ma 2. By the time da kuka yi alwala kuka menene by 3 kun yi nisa kuna sallah. Amma ƙarfe 4 da lokacin ma alfijir na ketowa ne 5 da ɗan wani abu. Na ce to ai ba sallan da za ku, sai dai ku tashi ku yi sallan subahi in dai ƙarfe 4 za ku tashi. Wato a wannan duk ina kawowa ne don mutum ya san cewa lalle wannan lokacin matasantaka ɗin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kada ka yarda wani ya ruɗe ka ya ce maka wai sai ka girma, ko kuma ka ruɗi kanka. Ya zama yanzu maimakon ka yi wannan kana wasu abubuwa ne, kana ɓarnar lokacin ka. Kuma kun san mu yanzu ko abin da ke gabanmu shine gwagwarmaya na tabbatan addini, shine abin da malam ya kira mu a kai. Even though daga baya an samu wasu da suke ƙoƙarin su kautar da hankalin mutane su ce ba abin da ya kawo abin da muke yi ba kenan. Sun yi ƙoƙari su ce kamar mazhaba ake yi. Ana kira ne da mazhaban Ja'fariya, alhali da mu ba mu san mazhaban Ja'fariya ba, mu Malikiya muka sani. In shi muka ga iyayenmu suke yi shi muka tashi, ba mu san wani abu mazhaba, wani wata mazhaba ba ma ko na Sunni ne ba mu sani ba. Malikiya kawai muka sani. To sai da ana cikin haka, kamar yadda malam ya taɓa gaya mana wani abun nan na mu'tamar da muka shirya Sisters da Academic Forum suka shirya a Maiduguri. Yana da kyau ku saurari wannan kaset ɗin. Malam ke cewa misalin mu shine misalin Ashabul Kahf. Muna fatan ya zama haka ne. Misalin mu su ne misalin Ashabul Kahf da Allah ta'ala ke cewa innahum fityatun, bismillahir rahmanir rahim, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wasu matasa ne da suka yi imani da ubangijinsu sai muka ƙara musu shiriya. Don haka mu shiriya Allah ya ƙara mana akan shiriya. Da can wannan harka an asali kuma har yanzu abin da ake kai kenan shine tabbatan addini. Mun samu kanmu ne a tsarin da ba na Allah ba, kuma muka fahimci cewa lallai idan muka ci gaba da haka nan muka je muka gamu da Allah, to a tsakaninmu da jahannama mutuwa, muna mutuwa za mu faɗa cikin azaban Allah. Wannan shi ne abin da ya zaburantar da mu, da malam ya kira mu ya nuna mana wannan haƙiƙa ɗin. To lallai idan ka zo, tun da ka zo duniyan nan ne don bautan Allah, shi kuma bautan nan Allah ta'ala ya aiko da annabawa, daga ƙarshe ya aiko da manzon ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Dan ya kowane annabi A lokacin shi sun zo ne su nuna ma mutane me ya kawo su duniya, don kar su gama ɓarnan lokaci a duniya su koma su je su faɗa cikin azaba. Daga ƙarshe aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, dan ya kuma shine annabin ƙarshe, ba annabin da zai zo bayan shi. Da zai nuna mana Alƙur'ani kuma shine littafin ƙarshe, kuma shine wanda aka ƙare. Aka zo aka nuna mana ga yadda za mu yi gaba ɗayan rayuwarmu, ba inda ba addini aka ce mana ga yadda za mu toilet ne, wajen cin abinci ne, tafiya ne, rigan da za ka sa ne, hulɗa da za ka yi da mutane, aure ne, ciniki ne, komai akwai shi a addini, ba za ka yi wani ba sai wannan. Kuma shi ne jarabawan da Allah ya kawo mu duniya domin shi, don ya zo ya jaraba mu wane ne zai tankwara son ran shi ya abin da Allah ta'ala ke so, wane ne zai zama cewa me yake da suna duk waɗannan abubuwan da zai yi na rayuwa zai yi ne bisa abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da shi, ko kuma ya aiko sauran manzanni da shi. Wane ne kuma zai bi son ran shi ko ya bi wasu? Shi ne jarabawa. So wanda ya ci jarabawan shi ne wanda ya yi yadda Allah ya ce, wanda ya faɗi shi ne wanda ya bi son ran shi ya bi son ran wasu. To sai muka samu kanmu a wani waje da ake ce ma Najeriya, inda aka yi ma Allah tawaye, suka ce su ne masu ba da doka, ba Allah ne zai ba da doka ba. Kuma shi addinin nan gaba ɗayan rayuwa ne, ba zai yiwu ka yi shi a ƙarƙashin tsari da ba na Allah ba. Dole ya zama wato abin da ke iko shine musulunci, shine za ka iya addinin 100%. Kuma Allah ta'ala ya umarce mu da a cikin Alƙur'ani ya ce udkhulu fi silmi kafatan, ku shiga ne cikin sallama wa Allah gaba ɗayan ku, wato ba wai ku yi wani ɓangaren addini ku yi wani ɓangare ba. Kuma wurare da dama a cikin Alƙur'ani kamar inda Allah ta'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'azab. To shin za ku imani da sashin littafi ne ku kauce wa ku kafircewa da sashi? Menene jaza'in waɗanda suka yi wannan? Sai kunyata da wulaƙanci a rayuwar duniya, kuma a ranar kiyama za a kai su ga azaba mai raɗaɗi. Wannan da ban tsoro waɗannan al'amura ɗin. To wannan shi yasa ya zama cewa muka fahimci ashe daga kiran da malam ya mana cewa ashe lalura na farko da ya ɗauka mu shine mene? Tabbatan addini. Dan mu iya yin mene? Dan mu iya udkhulu fi silmi kafatan ɗin. Dan mu iya yin addini gaba ɗaya 100% kenan, 100%. In ba haka ba, ba zai yiwu mu yi ba. Yanzu muna iya gani ai, zai yiwu mu yi addini 100%? Ba zai yiwu ba, dan addinin ba sallah ne da sa hijabi da yin da zuwa hajji da kuma ba da zakka an kana da shi ko wani abu ba. Gaba ɗayan rayuwa ne, tsarin ƙasa ne, tsarin mulki, tsarin dokoki, constitution, komai ya zama tsarin Allah ne za a yi, ba tsarin wani bil'adama ba. Ba mutane ne za su gama su je su zauna su yi tunani me ya kamata a yi ba. A'a, dole duk abin da za su yi sai ya dace da dokan Allah, sai ya dace da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To yin wannan addinin zai yiwu a tsarin da ba na Allah ba? Ba zai yiwu ba. Dan kana ji kana gani kai kanka ma za ka saba ma Allah, ka yi wani abin da ya kamata a yi maka hukunci, kana kuma son kana jin tsoron Allah kar ka je ka gamu da lahira, kana so a yi maka hukunci amma ba yadda za a yi a yi maka, tunda dai ba hukuncin da ke ci ba kenan. Kun san a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi an samu mutanen da suka yi zina suka zo suka ce ya Rasulullah a tsarkaka mu, a tsarkaka mu. Wato sun damu, sun riga sun yi, sai kuma suna jin tsoron gamuwa da Allah, sai suka sun so a yi musu hukuncin Allah don kada a zo su je su shiga nan na lahira. To amma yanzu mutum ya aikata mugun aiki ko sata ya je yi wanda ya kamata a gutsura mishi yatsu ko wani abu, ina zai je a tsarkake shi? Babu, ko ba haka nan ba? Misali fa kenan. Akwai misalai ma da yawa, ko ka ci zalun wani ne ko wani abu, ko wani abu da wanda dole sai idan akwai hukuma da kuma tsari na musulunci ne za a iya aiwatar da shi, ba zai yiwu ba. Kuma shi abubuwan da suka shafi tsakaninka da Allah kai kaɗai kaɗan ne a cikin addinin nan. In kana karanta Alƙur'ani za ka ga mafi yawan abubuwa ne wanda yake sai addini na ci a cikin al'umma sannan za a iya aiwatar da shi. So kaga it means ko nisan ka da addini ba zai yiwu ka yi addini ɗin 100% yadda ya kamata ba. Sai idan ya zama cewa me yake da suna, sai ya zama cewa addini ya tabbata.
Shi ya mai da laluran farko shine tabbatan addini. To amma akwai wasu yanzu abin takaici a cikin harkar nan, ko da yake suna da masu ingiza su ne daga waje, daga irin wasu masu ingiza su daga wuraren da mu nan, kamar yadda na ce muku, mu ba mu san wani mazhaba ba, mu da sunni ne kuma malikiya muke yi. To da Allah ya ga zuciyarmu ne sai ya ƙara mana shari'a akan shari'a, ya nuna mana cewa to ashe ga saƙon manzon Allah, ashe da manzon Allah sallallahu alaihi zai bar duniya, ashe ba kawai ya tafi ne ya bar shi ba. Ashe manzon Allah lokacin ne muka gano cewa ashe manzon Allah sallallahu alaihi dama da zai bar duniya ya ce ga waɗanda za su ci gaba da fassara mana Alƙur'ani. Kusan an aiko manzon Allah ne dan kamar yadda Allah ta'ala ke cewa mun aiko ka ne da Alƙur'ani dan ka bayyana ma mutane abin da aka aiko ka da shi. So ba wai dole akwai buƙatar wanda zai bayyana Alƙur'ani. Don haka ashe manzon Allah sallallahu alaihi duk da cewa shine manzo na ƙarshe, amma ya ajiye mana shugabanni 12 da za su ci gaba da nuna mana hanya, su ci gaba da fassara mana Alƙur'ani, kuma su ci gaba da fassara shi ya dace da zamunan da za su zo har tashin kiyama. Tunda ai kun ga abubuwa na kunno kai wanda da can ba su. Kamar yanzu da akwai mota, akwai jirgin sama, akwai duwatsu, duk ba su. Ko ba haka nan ba? Don haka dole kowane zamani yana buƙatar wanda zai fassara Alƙur'ani ya dace da wannan lokaci. Shi yasa ya zama to aka ajiye mana shugabanni har na ƙarshen su shine Imam Ajalallahu Farajahu. Kuma in ya zo ya tafi shikenan ba za a yi tashin duniya ne. Yanzu albarkacin bai zo ba, shi yasa ma duniyan kenan har yanzu duk fajircin da ke tafiya. Amma da a ce ba shi ne shikenan ba a buƙata. Akwai lokacin da ma an za a shafe Alƙur'ani ya zama ko ka kalla ma ba za ka ga komai ba. Lokacin da zama fajirai ne kawai suka cika duniya, ba ma sauran bawan Allah ko ɗaya. To sai Allah ya ƙara mana wannan hasken akan hasken akan hasken da na cewa wato tun farko dama muna mun fahimci daga kiran da malam ya mana cewa ashe dole mu tashi mu yi gwagwarmaya don addini ya tabbata. To wannan ne muke cikin yi, sai Allah ya ƙara mana wannan hasken, alhamdulillah. To yanzu sai mu ce kuma shi kenan mun yi watsi da abin da shine asalin abin da ya sa Allah ya ƙara mana haske. Ai ya ga su kamar yadda ya ce wa'annan innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Mutane ne wanda suke wa'annan matasa ne sun yi imani da Ubangiji, sai muka ƙara musu haske. To sai mu manta da hasken farko, su watsar da shi, mu ce yanzu mu mazhaba za mu yi kawai. To menene ma ma'anar mazhaba? Me ya kawo mazhaba ne? Ba gwagwarmayar Imam Hussein ne ya kawo mazhaban nan ba? Me yasa inda a ce Imam Hussein ya sallama ma Yazid, kuna tsammanin za a samu wasu yanzu su ce suna bin mazhaban Ahlul Bait? Da shi kenan, da kuma kila muna coci muna rawa. Abin da an mishi da addini, abin da suka so kenan suka yi Umayya. Da sun canza komai, da yanzu an sa kujeru, abin da ana ta rawa, ana ta abin a cikin ba sauran sallah kuma. Amma dage wanda Imam Hussein ya yi da kuma sauran imamai da suka zo bayan shi, da ma Imam Hassan da Imam Amirul Mu'minin, shi ne ya kawo har ma muka gane addini, muka san cewa da hakikanin abin da manzo Allah ya zo da. Ko ba haka nan ba? Dan haka in ma ka ce mazhaba ne, ba ka ma gane mazhaban ba kenan. Menene mazhaban? Sadaukarwa, fifita abin nan lahira, abin nan fifita shi akan duniya, fifita shi akan komai, ko da ku za ka rasa kanka ne, ko da komai zai faru, za ka dage a tafarkin Allah. Shine mazhaban Ahlul Bait. Shi ne kuma abin da gaba ɗayansu suka rayuwarsu a kai, akan shi ne kuma suka bar duniyan ne. Da haka in ma ka ce mazhaba ne, to baka ma gane menene ma'anar mazhaba ɗin ba. Amma a irin wannan wahayi ne ake ma mutane. Kuma unfortunately abin takaici, abin ya shigo cikin ɗan uwa. Akwai wanda suke shigowa da sunan ko suna zuwa karatu, su ce sun je karatu a Iran ko sun je yi a Iran. To a Iran ma ai Imam Khomeini akwai wanda suka bashi matsala, kuma yanzu dai har yanzu akwai ƴan sabbi da suke ba Imam matsala, suke ba Sayyid Khamenei matsala. Akwai wanda suka ba Imam matsala. Ba a ji? Wanne ne ke? Wannan ne? Wancan? Wannan ne? Oh, wannan. Ya Allah. To kuna son tura a cikin baki kenan ko? Yanzu ba kwa ji wai? Ni fa na san murya na fa yana da ƙarfi, ko a can ma za a iya, ko ban sa mic ba za a ji. Ko ba haka ba? To amma shi kenan, bari kila wasu ne a waje ba sa ji. To Abin da nake cewa shi Imam Khomeini, ku karanta. Na tuna akwai lokacin da na yi ma 'yan uwa nasiha, na ce ga yana last ko shekaru 2 da suka wuce ne nake tsammani. Na ce yana da kyau 'yan uwa su kalli, akwai wani fim da na ga su a Iran sun sa shi wanda ya nuna gwagwarmayar Imam Khomeini. Kuma kafin nan ma na san akwai, to bari su gama ashadu ashadu ɗin nan sannan sai mu ci gaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. To, shikenan muna iya ci gaba. So yanzu ne ana ji na ko? Yawwa. So a lokacin na tuna kafin ma nan na tuna akwai lokacin da muka yi Ruhullah, muka fassara Ruhullah, wani documentary na rayuwar Imam Khomeini. Har aka yi launching ɗin shi, har malam ya yi nasiha ga 'yan uwa cewa yana da kyau a Husainiya, cewa yana da kyau 'yan uwa su kalli Ruhullah ɗin. Kuma har yanzu ina ma mutane nasiha tunda mun yi dublage ɗin shi ne, wato mun yi dubbing ɗin shi, wato mun maishe shi, zaka ji suna magana kamar da Hausa suke yi. So zai fi ma mutum sauƙi, ba na Larabci da Larabci ne muka maishe shi a Hausa. Yana da wato in ka saurara, har malam ke cewa idan yana da kyau 'yan uwa su saurara don zai nuna musu irin tafiyan da Imam ya yi. Idan mutum ya san tarihin Shehu Usman ɗan Fodiyo zai ga tafiyan shi ya yi kama da na Shehu Usman ɗan Fodiyo. In kuma ya san tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zai ga cewa Imam tafiyan shi irin na manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi. Idan kuma ya san tafiyan da in ya kwatanta da mu tafiyan da muke yi a nan, zai ga mu ma irin wannan tafiyan da muke yi. A cikin tafiya ɗin akwai wanda da tsantsa tsakani da Allah suna da sadaukarwa, sun yarda da abin da ake yi, kuma sun miƙa wuya, kuma suna son lalle su yi gwagwarmaya ne don su samu yardan Allah. Akwai kuma munafukai, akwai kuma azzalumai wanda suke antaya ma bayan Allah bala'i. Da haka duk zaka gani a cikin tarihi, cikin Ruhullah, zaka gani kowanne wani role ya yi playing. Sannan kuma kai sai ga kai yanzu wani role kake playing, wani matsayi ka ɗauka. Kai kana tare da kana irin aiki irin wanda munafukai suka yi ma manzo Allah, suka yi ma Imam Khomeini, suka yi ma Shehu Usman Dan Fodio, ko kana wanda ne bayan Allah suka yi ne, ko kuma kana tare da azzalumai ne masu tursasa ma masu imani. Duk zaka gani. To haka ma wannan fim ɗin da na gani sai na ce yana da kyau a ce ‘yan uwa su kalla. Har ma wasu suka yi group a cikin Telegram suna serializing ɗin shi lokacin da ina jin shekaru 2 da suka wuce ne. Suna duba ana ce The Enigma of the Shah. Za ka ga irin gwagwarmayan da aka yi, an yi gwagwarmaya kai lalle an sha wahala. To abin da ya kawo wannan magana shine wato yana da kyau mu san cewa dama duk a tafiya duk wayannan da suke zuwa nan wajen suna haɗuwa ne da in mutum ya je Iraq ya haɗu da irin wayannan, ya haɗu ne da 'yan saddu wanda su ba 'yan gwagwarmaya ba ne da. Kuma irin su sun ba su Imam Khomeini sun ba su matsala. Suna ma ganin bala'i suka yi. An ce akwai malamin da imam in ya shiga Qum yakan fita ne. A idan sai Khamenei wanda shi ne yanzu ba Imam Khomeini, Imam Khomeini da ya rahamce shi. A shi idan sai Khamenei shi bai yarda da abin da Imam ya yi ba, yana ganin cewa wai bai kamata ma ya yi gwagwarmaya ba. Wai ya kamata ya bari duniya ya cika da zalunci da fajirci don Imam ya bayyana, Imam Mahdi alaihi salam don ya bayyana. Wai yanzu shi yanzu abin da ya yi zai sa Imam ɗin ya daɗe bai zo ba kenan. Don haka a yanzu idan an ce idan sai ban san ko yana nan da rai ba shi wannan malami. Amma malami ne babban malami, amma idan sai da ya shiga cikin Qum sai ya fita daga Qum don kada ya haɗa gari da wannan wanda ya kawo musu bala'i, wanda yana cikin waɗanda suka kawo musu bala'i. To irin wayannan su akwai malamai iri iri a can, akwai mutane ma iri iri. In ka je za ka gani akwai wayanda ko za ka ga ko sallah ma ba su damu da su yi ba. Sannan kuma ba ma su son gwagwarmaya. Kuma in suka samu dama ko suka musamman mu da ba 'yan ƙasan ba ne suka saki jiki za ka ga sun fara sukan jamhuriyar musulunci, sun fara sukan, suka ce maimakon kawai a yarda a je a bi Amerika kawai an zo an kawo mana bala'i, ba sun ce wai addini ba, to yashi ana shan wahala. Kun lura da point ina da haka ba kowa ne ka je ka samu a can wai don ka fita sai ka samu wani malami ko wasu su kai ka wajen wani malami yana da rawani ko da baki ne ko da fari ne, sai ya ce maka ba a gwagwarmaya.
Shi'a kawai ake yi, kai kuma ka yarda. Amma unfortunately akwai waɗanda yanzu abin takaici shi yasa yana cikin dalilin da yasa ma kafin waƙiya malam ke yana bai cika son, wato yana taka tsantsan game da waɗanda za su fita su yi karatu. Har ma idan wasu za su je zai tura su, sai ya musu nasiha, ya gaya musu su yi zama careful da irin waɗannan mutane. To amma bayan da muke tsare, sai ya zama kawai ana ta zuwa dai kawai. An je, an je, gashi nan alhamdulillah, wasu dai zuwan su yayi amfani, wasu kuma gaskiya ba fikira ɗin, an je kawai yayi ne. To irin su ne sun zo nan kuma ƴan uwa suna shauƙin karatu, suka ga mutum da rawani sai su ce zai koya musu, sai ko in ya samu sarari sai ya fara cewa ai ba sai an tabbatar da addini ba, ai ana bin azzalumai ne, haɗa kai ake yi da azzalumai. Dan ya haɗu da mutane irin wannan, kuma lalle su project ɗinsu ne a can. In fact akwai ƴan uwa da suka faɗa cewa sukan ma ce a zo lokacin da malam muke tsare, malam ke tsare, cewa a zo a yi ƙoƙarin ma wanke ma ƴan uwa ƙwaƙwalwa, a nuna musu cewa ba a yin gwagwarmaya, ana haɗin kai ne da azzalumai. Har ma akwai waɗanda aka ce ma in kun yarda za ku yi, ga dollars nan za mu ba ku. To irin wannan da suka je irin wannan suka ƙi yarda, su daga nan ne asirin ya tono akwai masu yin wannan. To wanda su ɗin ɗinsu kenan cewa su hana yi gwagwarmaya ɗin. Sannan ban da haka, su azzalumin nan ma muna da labarin sun tura mutane. Su azzalumin ƙasar nan sun tura mutane don sun ga cewa wato gara su tura mutane sai su zo su saje a cikin ƴan uwa, su nuna kamar su ƴan uwa ne. Su sai su zo su riƙa kawo irin wannan cewa ba gwagwarmaya ake yi ba. Shikenan sai yanzu a zama to in dai ba gwagwarmaya za ka yi ba, to nan ba wurinka ba ne. Harkar musulunci ba wurinka ba ne in dai ba gwagwarmaya ka yi, in dai za ka bi azzalumai ne, to ai da ma muna jin azzalumai ne tuntuni, da duk wahalan da muka sha ba mu sha shi ba. Da duk wahalan da muke ma kan sha yanzu da ba mu sha shi ba. Ya zama cewa yanzu muna cikin taro a zo a kawo mana hari. A je za a yi taro su ce a tashi, su zo su yamutsa wajen ko su kama mutane. Kila ma kun ga press conference da aka yi kwanan nan. An je ana sun yi ta yin abubuwa, shine yanzu aka ce to bari a fito. Shi wannan ko in an yi magana sai su ce ai su ba su san an yi ba, su wayannan azzalumai ɗin. Su ba su suka sa ba, shine aka ce to in ba ku kuka sa ba, ku fito ku ce ba ku kuka sa ba. Shi Bola Tinubu kenan. In ba shi ya sa ba ya fito ya ce, ballantana ba yadda za a yi a ce ba shi ya sa ba. In ba shi ya sa ba, ya za a yi da soja da 'yan sanda da civil defense da DSS suna abu, kai ka ce ba kai ka sa ba? Ko kai ne kuma shugaban ƙasa. To ba ka cancanci ka zama shugaban ƙasan ba, sai ka sauka in haka nan ne. Ko ba haka nan ba? Wato wai yaudara za su yi mana, su dake mu su hana mu kuka. Wato su yi pretending kamar ba su ba ne. Su yi mana dabara. Kaga shi kenan ba za a ce su ba ne. To ai akwai iyakan dabaran da za ka yi. To don haka shi gwagwarmaya dama yana da wannan, yana da wahala. Yana da wahala, wato jarabawan da Allah ta'ala ya kawo mu duniya mu yi yana da wahala. Aljanna ba tana da sauƙi ba ne. Menene manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Aljanna na da tsada. Yana da tsada. To in yanzu kila ƴan gwagwarmaya za su gane menene tsadan aljanna. Yanzu kila ku za ku fi iya gane menene tsadan aljanna. Musamman waɗanda cikin ku kila ana program wata rana an taɓa watsa muku tear gas ko an buɗe muku wuta ko an ji muku rauni, ku kun gane yanzu ashe aljanna na da tsada ko? Kaga da suna nuna mana aljanna na da sauƙi, in ka ce subhanallah walhamdulillah kawai sai ka gan kanka a cikin aljanna. Yes, akwai hadisai haka nan. In ka ce subhanallah walhamdulillah za a shuka maka flowers a aljanna, za a gina maka benaye da kuma gidaje masu kyau a aljanna. To amma ai sai ka samu, sai ka, amma mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kul kuka tura wuta suka kona wa'annan flowers ɗin da aka da gidajen. Menene ke wutan? Ayyukan ku. In aka gina maka gida baka shiga ba, to ina amfanin gida? Sai 'yan aljanna da suka shiga sai su gaji gidan. Ko ba haka nan ba? Don haka lalle shiga, kafin ka iya shiga wannan makullin shiga ɗin yana da wahala. Kuma lalle shine addini, in za ka yi addini wahala ake sha ba kaɗan ba. Wato kuma ba ran da za ka daina shan wahala ɗin sai ran da aka ce ga mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukan ranka ya ce maka, bawan Allah, ka kyauta, ka yi abin da ya dace, yau ka je ka huta, za ka je zuwa ga rahama, lokacin ne hankalinka zai kwanta. Amma ban da haka nan, kullum in wannan jarabawan ya tafi wannan zai zo ne, in wannan jarabawan ya tafi wannan zai zo. Kuma wannan shekarun matasantaka ɗin to shine muhimmi, don kowane annabi za ka ga cewa matasa ne suke amsa kira.
Su ne suke amsa kiran shi. Don in ma ka ga addini tsofaffi suke yi, to zai mutu ne, amma in ka ga yara ne suke yi, to zai rayu ne. To a shekarun matasantakan shi yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Dan kun gani ko a cikin Alƙur'ani Allah ta'ala yana cewa cikin, na tuna lokacin farko farkon wannan harka ɗin. Yana cikin abin da ake zargin mu da shi, wai mu yara ne kawai, ba mu da hankali. Ce ƙyale su, students ne kawai. Lokacin dukkan mu ɗalibai ne a jami'o'i. Students ne kawai, ba su da hankali, yara kawai. Kai, muna jin haushin a ce mana yara ɗin nan. Amma aka suke ce mana, sai malam ya ce mana, to ku yi haƙuri, kar ku damu dan an ce muku yara. Ai kasantuwan mu yara, shi ma yaro ne, tunda shekaran shi 20 da wani abu. Shi ma yaro ne, mu kuma nan 'yan shekara 10. Don haka lokacin malam kan ce mana kada mu damu, ai credit ne. Kun san abin da ake ce ma credit, wato ban san credit ba, credit, kamar a ce credit, na san wasu ai za ku san credit. Wato abun yabo ne, yawwa, abun yabo ne a ce kai yaro ne, haka malam kan ce mana. Ya ce ai yabo ne, ba zagi ba ne. Su suna nufin suna zagin mu ne, suna cewa yara ne, ba su da hankali, ba su da aure, ba su da wani nauyi a kansu, shi yasa suke wannan, suke cewa ga su a kashe. To mu abun yana ba mu haushi dan suna discrediting ɗinmu ne, suna nuna cewa kawai mu yara ne, ba mu da hankali. Sai malam ya ce mana a'a, ku yi farin ciki ma cewa ku yara ne. Dan ko duk annabawa yara suka taimake su. Har ma malam kan kawo mana wannan aya na cikin Alkur'ani cikin suratul Yunus, inda Allah ta'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa ma amana li Musa illa zurriyatan min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihi an yaftinahum. To ba wasu wanda suka yi imani a cikin jama'an Musa sai zurriyatan, an ce ina nufin matasa. Dan mene? Ala khawfin min fir'aun, dan suna jin tsoron fir'auna. Su manyan suna jin tsoro fir'auna zai kashe su ko zai azabtar da su ko zai da shi da mala'a, mala'a su ne irin ministocin shi da gwamnonin shi, ina jin tsoron kada suna jin tsoron kada, amma su yaro in ya fahimci abu kawai shi kenan, zai ce shi kawai abin da zai yi kenan. Haka ma kuma akan ce mata ma idan suka fahimci abu, to in dai sun yarda da abu, to a shirye suke da su ba da ransu. Don haka da matasa da mata, don mu ma lokacin ana cewa mata kawai, wani irin addini ne har da mata? Wasu sai su ce, eh, mun yarda wannan abin da malamin nan ke kira kai gaskiya ne, to amma menene? Ko da yake ba malami suke cewa, suna cewa yaro ne, shi ma yaro ne lokaci. Yaron nan gaskiya yake faɗi. To amma wani irin addini ne har da mata? Suna cewa haka. So in mun damu suna ta zargin mu, mu mata ana cakuɗa da maza, kuma ba cakuɗa ake yi da su ba. Idan mun damu sai malam ya ce kar ku damu, dama ba wani abun da ke kafuwa in ba akwai mace ba. In dai abu ana son ya kafu, to dole akwai mata. In ba mata, to rabin al'umma kenan ba su, kuma su ne rabin da suka fi muhimmanci, dan su suke tarbiyya, tarbiyan yara masu tasowa. So in ya zama rabin da ya fi muhimmanci ba su a ciki, ba tarbiyya, kaga shikenan wayanda suke yi in suka gama suka tafi shikenan, ba wanda zai ci gaba da yi. So magana dai yana da yawa. So ba zan ci gaba da magana ɗin ba don na ga ashe da lokaci. Da ɗan lokaci bari zan iya ƙara ko da 10 minutes ne haka ina magana. Don ko da ma da ɗan tambaya mara yawa sai ya zama an iya yi. Shikenan. So abin da nake ƙoƙarin cewa shine ku gane cewa wannan lokacin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma ku ne asset na wannan harka ɗin, matasa. So ya kamata a ce duk wani in aka tashi fitina kada a gan ku a ciki. In aka tashi rigima kada a gan ku a ciki. Duk wani abin da zai kawo ci gaba shi ya kamata ku yi. Kamar zan ba ku shawarwari, kamar yanzu ya kamata a ce, kun ga yanzu wannan youth forum ne. To a cikin harka mutum zai iya zama ya dace da wannan forum ɗin, ya dace da wannan forum, duka zai haɗa ya riƙa yi. Ko? Ba wai za ka bar wani ne ba, yanzu idan waɗanda youth ne su suka dace da wannan forum ɗin naku. Youth, wato matasa kenan, su suka dace da wannan. To amma yana nufin cewa ba za su zama cikin 'yan Jassas ba kenan? Ko kuma ba za su zama cikin 'yan Intizar ba kenan? Ko? Ba yana nufin haka nan ba ne, ba sai ka ce ai mu youth forum ne, ba ruwan 'yan Jassas kuma ka yi faɗa da su. Ko kuma ka ce kai dan Jassas ne kana faɗa da ɗan youth forum ko ɗan Intizar. A'a, wato kana nan a ɗan youth forum ɗin kuma kai ɗan Jassas ne a lokaci guda. In kuma academic forum ne, dama students yawanci matasa ne.
Kana nan youth forum kuma kai ɗan academic forum ne a lokaci, ɗan sisters forum ne a lokaci guda. Haka ne ko ba haka ba ne? Kaga duk tare ake tafiya. Tare ake tafiya kuma wato zai zama za a bunƙasa. Kamar yanzu a ce za a yi program, conference na Sisters and Academic Forum a wani gari. Duk sai ku gaba ɗaya kawai a je a yi yawa a wajen, a yi ƙoƙari amma shiga gari, don yana cikin programs ɗin da aka yi. In aka je irin wannan program, ana shiga don a yi ƙoƙari a wayar da kan mutane. Wato a yi kada ba za ka ce wai kai ɗan kaza ne, kamar wani sect ne a cikin harkan. Kai in kana ɗan wannan ba za ka shiga wannan ba. To ba haka nan ba ne. Kuma bai kuma kamata a ce lokacin da aka shirya wannan, a ce ana wani program a lokacin da aka shirya, kai kuma ka shirya wani abu, wato kenan ka ce kada mutane su je wancan su zo naka. Kaga ka yi sabbi kenan, wannan ba ci gaba aka samu ba. Amma in ya zama cewa wato in za a yi taron Sisters and Academic Forum, za a ga duk matasa sun tafi. Dama ai matasa ne yan student, sisters ne za a samu manya iyaye, ko ba haka ba? Za a samu kuma yara ma, kuma a lokaci guda students ne. Sannan kuma aka ce kamar wani taro ko yan jasas ne suka shirya ko yan academic forum, yadda akan shirya Imam Week ɗin nan, duk sai zama an zo. Kun ga abun takaici, wancan Imam Week ɗin da aka shirya, in kuka ga yan kalilan mutanen da suka je. Tun fa muna Husainiya ake magana. Malam na cewa taron nan ɗalibai muka ba nauyin su shirya shi, amma ba na ɗalibai ba ne, na kowa da kowa ne. Imam Khomeini ba na kowa da kowa ba ne? Yanzu ba albarkacin shi ne wannan fahimtar nan namu ba? To ya kamata a ce ana wani abu game da Imam, kai baka je ba, amma sai ka ga mutane ba su zo ba, su a wajen su student ne. To wannan ina jin ma aikin shaidan da kuma kila rashin fahimta cewa wato abun ana ya kamata ya zama komai ana yi ne wato yadda zai zama cewa wato komai ina an baki ƙarfi. Dan kana wannan ba sai ka ce wai shikenan ba za ka yi wannan ba. Idan ka dace a nan, ka dace a nan, ka dace a nan, duk za ka ƙarfafa. In kuma an shirya, kamar yanzu zan iya baku misali, akwai zaman da muke ɗan yi da sisters, ina ɗan talim kaɗan haka. Kwanan nan muka fara da sisters a nan gari. So na gaya musu, na ce duk lokacin da akwai taro wanda ya shafi mutane kala-kala wanda gaba ɗaya, to za mu riƙa ba za mu yi ba. Kun ga yanzu ya kamata gobe mu yi, amma dan taron nan naku na ce ba za a yi ba. Yanzu ya kamata a je, ya kamata yanzu a je mu je mu yi wannan, sai in hana su zuwa wannan. Kun lura da point? Kaga ko ban ce ka ku je ba, idan na ce duk da haka za mu yi karatu, kaga na ce ka su je kenan. To kaga wannan ya zama abin da suke ake cewa negative, wato ya zama salbiya, wato ba shi da kyau, ya zama mugun abu kenan. Amma idan ya zama akwai wani, kun ga kamar yanzu akwai taron Amirul Muminin, ko akwai tunawa da haihuwar Amirul Muminin, akwai ma IBC da aka yi kwanakin baya da sauransu. To daidai lokacin ba za kuma kai ka san ana wani abu ka je ka shirya wani abu, because in ka shirya ka ce in mutum dole ya je guda ɗaya ne, ba zai iya zuwa duka biyu ba, musamman idan gari gari da yawa ne. Can garin ka yi tafiya, yanzu mun san duniya yadda ya koma, mun san Najeriya yanzu wahalan da ake ci, abin da mutum zai ci ma matsala ne. To yaushe ka samu kuɗin mota da zaka je ka buga can garin, sannan kuma ka sake buga wani gari? Kaga abin da kake cewa shine in an zo wannan kada a je wancan kenan. So da yawa ko da ma sisters ne da abun nan, in za mu shirya abu mukan lura da time ɗin da ba programs, sai mu sa shi a lokacin da idan muka yi ba mu hana zuwa wani abu ba. Kaga yanzu yau mu shuhada na tafe ko, to bai kamata a sa wani abu a kusa da lokacin ba, because in aka sa an ce kada a je kenan, an ce kada a je yau mu shuhada kenan. Kun lura da point ɗin ai, tunda shi ajiyayyen abu ne, gashi ana yi, dama yana da lokaci, cikin Rajab ake yi, kuma ana ƙoƙari ya zama kusa da lokacin shahadan Imam Musa Alkazim. To bai kamata kuma a je a shirya wani abu a daidai lokacin ba. So da wannan zan ƙara tunatar da mu sauran abubuwan da na faɗa cewa wannan lokacin naku na wannan shekarun da kuke ciki yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma ku ne sojojin wannan gwagwarmaya. Kun lura da point ɗina, ku ne waɗanda suka fi muhimmanci a wajen wannan gwagwarmaya, matasa. Su suka fi muhimmanci. Kuma matasan nan kuma general ko mutum ya kamata ma a ce duk wani matashi kawai shi ɗan youth forum ne. Kuma Idan kuma student ne, to shi academic forum ne, shi yana cikin academic forum. Idan menene, tunda kuna da ƙarfin jiki da za ku iya yi, ku zama active a nan, ku zama active a nan, ku zama active a nan. Ba idan kana nan ba kuma sai ku zama ba ka a can ba. So lokaci ne da ya kamata ya zama an kula da ibada, an kula da ayyuka na ƙwarai, sannan kuma an kula da yadda rayuwar mutum ya tunani yadda zai kafa rayuwar shi kyakkyawa, kuma ya ba da foundation waɗanda za su zo nan gaba. Kun ga mu yanzu mun kusa tafiya, kwana nawa ya rage mana? Amma suwa za su ci gaba? Yara za su ci gaba. To in ya zama yaran yanzu ba suna yi ba ne, to kaga ba wani hope kenan. Ba wani hope kenan. Amma in ya zama suna yi, kaga alhamdulillah. Kaga kamar lokacin da su ƴan youth forum ma suka zo suka ga malam, har malam ke cewa to ya kamata matasa ne yanzu su ɗauki ragaman abu. Dan bai kamata a ce kullum manya ne sun riga sun fara girma su ma sai ya zama su suke yi, kamar sun zama 'yan Najeriya kenan. Kun ga Najeriya yanzu tsoho ne wanda da ƙyar yake tafiya, wai shi ne shugaban ƙasar su. Kuma tun muna yara ƙanana ana cewa mu manyan gobe. To har yanzu ba mu zama manyan gobe ba. Su ne su abun nan gashi nan mutum da ƙyar yake, wancan ma da ya tafi da ƙyar ya faɗi da nan ya abun nan ya yi kwanaki yana kwance ba shi da lafiya, amma wai shi ne shugaba. To bai kamata ya zama haka nan ba. Yana cikin dalilin da ma muna tsare nakan ji ce masu abu Maryam ku riƙa involving wayannan yaran matasa masu tasowa, ya zama programs su riƙa zama cikin organizers ɗin har su zo ma suna shiryawa su kaɗai. Sannan ko da ma wajen abubuwa ne da ake gabatarwa ya zama su suke gabatarwa, wannan su za su ci gaba. Mu kuma fatan mu kenan yaran mu su ci gaba da abin da muke yi. Tunda ba mu san yaushe addinin Allah zai tabbata ba, Allah ne ya san yaushe zai tabbatar da addinin shi. Mu abin da ya hau kanmu menene? Me ya hau kanmu? Mu yi gwagwarmaya don mu ga addinin ya tabbata. Amma tabbatan shi yana hannun wane? Yana hannun Allah. Shi zai tabbatar da shi, shi kuma ya san lokacin da ya fi dacewa da ya tabbatar da shi. Kuma ba dole ne ya zama muna da rai lokacin da zai tabbata ba. Za a yi ya zama ba mu, amma abin da yake da muhimmanci mu dage, mu dage, kada mu taɓa yin surrender har Allah ya ɗauki ranmu. In muka yi haka mun yi babban nasara. Shi ne abin da yawanci ba sa iya yi, sai mutum ya gaji kawai shi kenan, sai kawai sai ya fara shirme. Gajiya ma ya sa wasu yanzu suke cewa waya shiga siyasa ne. Kun san wannan siyasan da ya wuce na wasu wai ƴan uwa su samu katin siyasa. Yanzu da Allah da kuka samu katin siyasa kuka zaɓi wayanda kuka, yanzu me suka yi muku? Yanzu azaban su ya ma fi na da. Ko ba haka ne ba? Da can sukan je su ce ma masu wurare kar su ba mu wurin taro. Amma in mutum ya nuna musu yana da right ɗin shi, shi yana ba kowa don haka zai ba mu. To ba sa zuwa su ce a tashi. To yanzu kun ga wayannan har su an mutum ya tashi an gama taron masu akan hanya sai su kama su jibi su kama mutane. Ko su ga an cika bas da ƴan uwa za su tafi, dai suka ga alamun ƴan uwa ne su ce sun kama. Kun ga nasu ya ma fi muni ko? To ƙuri'an da kuka zaɓa ya yi muku taimakon ne, sai dai laifin da kuka samu a wajen Allah. Da gaske ne ma in ka je ka ce ga fajiri ya je maka abu, ai ba za ka ce kuma ba ruwanka da abin da yake yi ba. A wajen Allah zai tambaye ka, ba kai ka zaɓe shi ka ce ya je maka ba, to gashi yana yin abin da kace maka. Ko ya yi ko bai yi ba. Kun lura da point ɗin. To kun ga gajiya ɗin shi yake sa mutum ya koma yana wannan shirme ɗin. Amma abin da yake nasara gare mu shine mu ga addini ya tabbata muna da rai, ba shi ne ba. Ba kam da yawa ma sai addini ya tabbata sai mutum ya zama fitinanne. Mun ga abin da ya faru lokacin manzon Allah mun gani, lokacin mun ji labari lokacin Shehu Usman dan Fodio mun ji labari. Malami ne cikin malamai masu ɗan kusa da Shehu sosai, wanda domin shi ne ma aka fara ma me yake da suna yaƙi sosai, wani Sheikh Abdulsalam. In a tarihi in ka ji tarihin daga farko zai baka sha, daga baya ya zo ma Shehu tawaye. Kun gani? So kai san kai ya za ka karata, za ka dage ka ci gara ma ni na fi son ma ana cikin haka ma kawai in samu shahada na huta. Dan ban san me zan yi ba kuma addini ya tabbata. Kun lura da kwantina? To ban ce muku kowa ya samu shahada ba. Wasu za su rayu. Amma gaskiya hankalinka ya fi kwanciya in dai ka riga ka tafi kana kan tafarki, ko ba shahada kai ba ko mutuwa kai, amma ka dage. Baka baddala ba, yadda aka ce wa ma baddalu tabdila. Baka baddala ba, kana nan akan tafarki. To ya fi maka kwanciyar hankali. Abinda kawai nasara gare ka shine ka koma ran da za ka tafi a ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wannan shine.
Wannan shi ne babban nasara da za ka ci. Ran da ka samu wannan kayan shi kenan ko me ya yi daidai. Amma a ce kana nan ba ka san ya za ka ƙarata ba. So ina mana nasiha da cewa mu gane wannan shi ne babban abin da ke gaban mu, kuma ku ne wannan runduna ɗin, ku ne kuka fi muhimmanci a cikin runduna ɗin. Don haka yana da muhimmanci ya zama cewa kada ku yarda ku tsaya ku yi wani shirme da ake yi. Dan yanzu a cikin 'yan uwa akwai shirme kala kala, kar ku shiga shirme. Ku sa abin da ke gaban ku, sa a gaban ku, kuma ku sani wanda ya kira ku malam ne ya kira ku. Duk wani magana da kuma alhamdulillah akwai littafin da malam ya rubuta, akwai wanda ni na rubuta, ya riga ya fito kuma an fassara da Hausa, kila wasu ku sun karanta. To akwai kuma littafin malam wanda shi wannan shi guda ɗaya nashi ya nunnunka nawa so nawa, so huɗu ma kila. Ni nawa wajen bai ma kai 100 pages ba. Shi ko na malam to ya nunnunka nawa. Kuma volumes huɗu ne a cikin muna tsare, ya faɗi tarihin harka tun farko yadda ya fara, tun yarintan shi, tun iyayen shi ma da mene. To yanzu na farkon ya kusa fitowa ba, Sha'aban ɗin nan zai fito. To yana da kyau ɗan uwa a karanta yadda ake cewa ruhullah ina da abin kun san amfanin shi. Yana da kyau ku san menene tarihin wannan harka ɗin, ya aka fara, in me ya faru, in aka faɗa matsalar da wasu suka faɗa, kaka faɗa fitinan da wasu suka faɗa. Yana da kyau in an samu kamar yanzu wannan ɗan littafin da na rubuta a wajen tafiyar sisters da kuma IBC suna karantawa. Suna karanta shi, sai a zo wata ta karanta, mutane na dan wasu yanzu kun san zamanin kallo, irin mutane abin da ba sa son su yi karatu. Amma kuma yanzu shi na malam volumes ne, sannan kuma guda ɗaya yana da babba ne, kila kun ga an sa tallan shi. To amma yana da kyau ka karanta shi. Kun san dalili? Dan ka san matsalolin da aka fara, matsalolin da aka samu, fitinannun da aka samu, ka faɗa wa wannan fitina ɗin. Dan abin da ke faruwa za ka ga kamar tarihi ne ke maimaita kanshi. So idan mutum ya ɗauki darasi da abin da ya faru, ba zai yarda ya zama irin haka nan ba. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum. Afwan, dangane da bayanin da Umma ta fara yi dangane da abin da ya shafi auratayya. Presently akwai ‘yan uwa matasa, musamman sisters, da suke fuskantar ƙalubale daga iyayenmu. Za ka ga sister ‘yan gwagwarmaya tana shauƙin harka da abubuwa na harka, amma sai mahaifinta ya takura mata akan auren ba'ami, wanda presently ya ga wurare da dama suna faruwa. Shi ne muke so dan Allah Umma ta ɗan yi jawabi dangane da haka. Insha Allah saƙon zai je ga iyayenmu.
Iyayen ‘yan uwa ne ko kuma ‘yan uwa ne, kai amma da ban al'ajabi. Allah shi kyauta. Don wannan lallacewa ne ya same mu. Ko ba haka ba? Lallacewa ya same mu. Wanda haka nan ya za a yi kai kana gwagwarmaya ka ce dan ‘yarka ta je ta auri ba'ami. To me za a samu a nan wajen? To kuma lalle ba su da ikon su yi haka nan, ba su da wannan, Allah bai ba su wannan ikon ba. Kun lura ai ko? Iyaye ba su da ikon su sa yaran su su auri wanda ba ta so. In fact, yarinyar da aka ce ana ma iya aurar da ita ba da izininta ba, amma ita ma in ta girma ta ce ba ta so, dole a warware auren. To ita ce wanda ba ta da wayo, amma yaran mu na yanzu da suke da wayonsu sun ma fi iyayen ma gane ma menene alheri gare su. Kun lura da point ɗin? Don haka lalle idan abu ne akwai iyaye masu wannan a cikin ƴan uwa, to lalle wannan lallacewa ne ya sake samu wa'annan mutane. Ya za a yi, menene to ma'anan auren? Kun ga kamar yadda nake cewa, da Allah wani fira za ka yi da matan da bata san ma inda aka kasa a gaba ba? Wani fira za ki yi ke da mijin da shi duniya kawai ya sani? Ko magana ba za ku iya yi ba, ya za ku yi tarbiyyar yaran ku? Kun gani? Firan ku dama shi ne, kuna maganan Allah ne, kuna maganan gwagwarmaya ne, kuna, to wani fira za ku yi da wanda shi duniya kawai ya sani? Bai san komai ba, ni ba ma san yadda za a yi a auri irin wannan mutumin ba. Kun lura da point ɗin, ko kuma kai namiji ka je ka auri irin wannan. So dan haka lalle iyaye masu wannan ko ba su da wannan ikon da za su yi haka ne. So ke sister, in kika samu bawan Allah mutumin kirki, ko kuma kai brother in ka samu baiwar Allah mutumin kirki, to iyayenka ba su da ikon su ce ba wannan za ka aura ba. Idan ba mutum, idan suna da, idan kamar Ba mutane mutumin kirki ba za su iya baka shawara su ce lalle wannan lallatacciya ce, wai ya zubillah, ko kuma wannan lalatacce ne. Amma mutum mai addini, in sun tabbatar in mai addini ne, to lalle ba su da wannan ikon da za su ce ba za ka aura ba. Tunda aure ai rayuwa ne, so ne kuma. In ba ka son mutum ka je ka aure shi, abu na akwai me yake da suna sadaukarwa sosai da mutum yake yi a cikin aure. To ba za ka iya yi ma wanda ba ka son shi, ba za ka iya mishi ba. Kamar abin da za ka ɗauki ciki ka sha wahala ga tarbiyyar yara, amma ka je ka yi ma wanda ba ka so. Kun lura da point? Dole so ɗin yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. So idan ba wannan so ɗin akwai matsala. So kuma lallai iyaye ba su da wannan iko, suna wuce abin nan ɗinsu. Ita ma yarinya in tana da tarbiyya mai kyau za ta dage in ta gane ma'anar so, ko kuma kai in ka gane ma'anar so ka samu sista mutumiyar kirki baiwar Allah ka ce za ka aura. Ya sai ka dage ka ce wannan za ka aura, amma ba ka yi musu rashin kunya ba. Amma ka dage ka ce abin da za ka aura kenan. Ke ma sai ki dage ki ce abin da za ki aura kenan. Za ki yi musu cikin ladabi, ce ke ba abin nan ba za ki aure kowa ban ba shi ba. In suka gaji da ganin ki, shi ma da gaske yana son ki zai jira. Idan suka gaji da ganin ki a gaban su, dole za su bar miki ki aure wanda kike so. Balantana kuma inda wanda suke jin maganar shi ma sai ki je ki faɗa. Dan kila za su yi ne a ɓoye, ba su san a sani. Kila ba Ami yana da mota da gida ne ko? Yana da abin. Yawwa. Shi yasa. To sai a je a gaya ma wanda za su ji kunya. Kun san za su yi ne a ɓoye, ba su son sauran ƴan uwa, sai su gaya ma waɗanda za su ji kunyan cewa sun san wannan asirin nasu. A ce haɓa wani yanzu yarinyar ki ta samu baiwar Allah, bawan Allah na gari. Kai ka ce sai mai mota. Ko ba shi da komai, in dai akwai so, akwai tsoron Allah. Allah shi ne mai azurta. Allah kuma zai azurta. Kuma ko da ma kun sha wahala dai aƙalla akan tafarkin Allah ne. Kaga rayuwan da daɗi. Ko da kuma akwai abun duniya, in dai ba a kan tafarkin Allah ba, rayuwan ba daɗi. Kuma kwana biyu tunda ya san dan kuɗin shi kika aure shi, kwana biyu ma zai yi bol da ke. Za ki fara ganin wulaƙanci. Allah shi kyauta.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malama, game ki magana game da in kana cikin wani forum ba shi zai hana ka zo wani forum ba. Yanzu misali kamar mu da muke a dandalin matasa. Da yawa an fitar da mu daga cikin jasa sakamakon muna cikin dandalin matasa, kuma ana fitar da kai a cikin ZBU, ko kuma ta yi wasu kana cikin wasu forum, in aka ji ka zo kamar program kamar haka, za a maka horo mai tsanani ko kuma a kore ka. To shi malama, wani irin shawara za a ba su har ya riske zuwa ga masu irin?
Ni ban san tun da kila abin ya faru da ke ne ko? Shi kenan. Maybe laifin su 'yan dandalin matasa ne. Su ma sun sani sun yi mistake sosai. Ki maybe laifin su. Subhanallah. Maybe laifin su ne. Kun ga yanzu da su da yana siya ba tare da na faɗi suna ba, ban ce, ban ba da wani particular example. Su ma su 'yan dandalin matasan sun yi ta yin mistakes a baya. Sai su shirya program, ga program muhimmi. Akwai ma wuraren da ake zargin cewa duk wani program, kun ga malam tun muna tsare shi ya ce a ƙarfafa Abuja nan. Don ko tun kafin waƙiya, malam yana da nufin cewa ya kamata a ƙarfafa Abuja. Tunda mu muna son mu canza, muna son gwagwarmaya ne da zai canza ƙasan gaba ɗaya. So akwai buƙata ce muna da ƙarfi a nan capital. Tun lokacin malam na da wannan, yana har ma gidan can na area 1 ɗin, tun lokacin ya fara, an fara cinikin shi kenan, abin da ya faru ya faru. Ana tsare aka sai gida. Kun lura da point ɗina? To kuma ko ana cikin struggle, malam ya ce da aka nemi a yi yaudari 'yan uwa wasu koma Kaduna. Wasu suka fara cewa a koma Kaduna ɗin. Malam ya aike, tunda akwai hanyar da muke aikawa da saƙo, malam ya ce a ce lalle kada a bar Abuja, a ci gaba da struggle ɗin. Tun lokacin wasu suke ta ƙoƙarin su kautar da hankali a bar Abuja. To yanzu malam ya fito, Kuma yanzu ba ku ga mun koma Zaria. Tunda dai kun ga dai komai an rusa a Zaria. Ko? To muna zaune a nan kuma gashi har an samu gida ana zaune a nan ana programs. Kuma malam na ta cewa a ƙarfafa Abuja, in ma da an ɗauka wannan masu shirya program su suke faɗin wannan. To yanzu sun ji sun ga cewa to muna zaune a nan, malam na zaune a nan, kuma ana yin main abubuwa a nan wajen. To da Allah me ya kamata ku matasa ku yi? Bai kamata ku bi wannan nasiha ɗin ba? Sai ya zama cewa sai aka ce wasu idan ana program Abuja ba za ka gan su ba. Amma kuma za su shishirya program a wasu wurare. Wato kenan ana ƙoƙarin kada a ƙarfafa Abuja. Duk abin da malam ya ce sai a yi opposite ɗin shi. To su yan jasa ɗin idan su kuma mabiya malam ne sosai sau da kafa. Kaga ba dole su ce in sun ganka kana nan yana nufin cewa kai ma ka fara kaucewa kenan. Kun ga gaskiya yana da ɗaci ko? Amma da gaske ne lalle su ƴan dandalin matasan ma su ma suna ɗaukan wasu matakai da ke sa mutane su riƙa sa musu kallo kallo cewa lafiya dai kuwa. Me yasa haka ke faruwa? Ai kin ga mutum yana da hankali ba za ka yi wasa da hankalin mutane ba. In ma ka ce wayo kake da shi, mutane ma su ma suna da wayo. Za su ga ga abin da malam ya ƙarfafa, kai kuma kana ƙarfafa wani abu opposite. Kuma za su ji wasu, akwai wasu a cikin harkar fitinannu da suke da wannan ra'ayi. Sai su ga kuma ku kuna bin wannan. Dan Allah ba za su guje ku ba, ko ni ne zan guje ku? Kun lura da point? So yanzu a ga canji, a ga real change cewa lalle da gaske ne yanzu ku kun gane wane ne shugaban ku. Mun san cewa malam shine shugaban ku, shi kuma ya kira mu, kuma idan ya faɗi magana wani ya faɗi magana sai ku saba ma maganan da wani ya faɗa ku bi nashi, dan ba yadda za a yi a samu shugabanni. Shugaba ɗaya ake samu. Ni kuna yara ku dukan ku nan, kila ba za ku, kila wasu ku ba su ma san tun ana wannan ana mauludin Zahra. Na kan ina yawan wannan magana ne. Na kan yi magana kafin malam ya zo kamar yadda na yi a wannan. Na kan yi magana kafin malam ya zo. To cikin abin da nake emphasize tun lokacin ake wannan fitina ɗin. Na kan ta magana mu gane shugaban mu ɗaya ne, dan ana ƙoƙarin a ce mana muna da shugabanni. Kuma akwai illan wannan abin da yasa ake cewa muna da shugabanni, ka gani har ma suna cewa muna da shugaba da mabi da shugaba da na uku da shugaba. To kun ga fitinan da ya faru bayan an kama malam ko bai taɓa faruwa ba. An sha kama malam, an sha tsare shi. In fact zan iya cewa a cikin shekara 10 da muke tare da malam, shekara kila 7 ma prison yake. Da haka an sha kama malam, an sha yin waƙi'o'i, ba taɓa yin wanda ana kama malam aka ce an zaɓi shugaba ba sai wannan. Haka ake yi, shugabanka an kama shi, azzalumai sun kama shi yana cikin prison, sai ka ce ka shafi zaɓi shugaba. Wannan wani irin shirme ne, bai taɓa faruwa ba. Amma tun kafin waƙe an fara tsara abin. Za ka ga ko wajen taro ne in aka zauna sai a sa in kujeru haka an sa kujeru, sai a sa kujeru uku a gaba. Malam ne a tsakiya, wani ne a nan, wani ne a nan. Wani ne number 2, wani ne number 3. Abin da suke ta ƙoƙarin su sa ma al'umma, kuma malam ya sha faɗa, ina cikin mota zan ji malam na gaya ma cikin organizers ɗin cewa na ce muku ku daina zuwa kuna sa kujeru uku a gaba, ku riƙa sa tare da na sauran mutane. In kamar jerin kujeru haka, ku sa gaba ɗaya ne, ku daina sa guda uku a gaba. In kun sa ɗaya dan wanda zai yi magana is understandable, amma ku daina sawa. Amma za ka ga organizers ɗin su abin da ya dame su kada al'umma su san suna ma malam rashin kunya. Ba su damu da su yi ma malam ba. Zai faɗa in ya sake dawowa wani taro abin da za a sake yi kenan. Abin da ya dame su za a zo gaban mutane a ce malamin mu, maulan mu, abun nan jagoran mu zuwa ga Allah, dalilin zuwa aljannan mu, to ba dai kun ji ba. Amma in ya ce a yi abu sai a yi opposite. Abin takaici Imam kuɗi ne haka aka yi ta mishi. Sai da Khamenei wanda suka sanya cikin ba har yanzu haka ake mishi. In kun ga abu na tafiya ba daidai ba, ya yi magana, ya yi magana sun ƙi ne. Amma suna nuna ma al'umma suna biye da shi. Amma in ya ce ga abin da za a yi sai a yi wani abu daban. Lokacin da suka yi wannan harin nan da Isra'ila suka kai, ba ku ji sai ya ce lalle za a koya musu hankali ba. Yanzu kun ji an koya musu hankali, kun ga har yanzu shiru ko? To akwai 'yan sabbi. To nan ma cikin haka nan akwai 'yan sabbi. So dole ka zama kana da hankali, kai ba 'yan bin abun nan ba ne, kawai kana bin current duk inda ka gani ka riƙa amfani da hankali. To kila su sun yi amfani da hankalinsu ne suka ga wayannan matsalolin. Shi yasa in suka ga mutum yana zuwa wajen abin sai su ce to shikenan ya fita daga cikin group ɗinsu. Amma ni ne nasiha da zan musu ba abin da ya kamata a yi ba kenan.
Tunda su ma matasa ne, su shigo cikin matasa ɗin, su ma duk ba matasan ba ne, su ma su zo a yi abin da dandalin matasan tare da su. In sun ga abu ba daidai ba su gyara. Ko ba haka nan ba ne? Yawwa, ba wai za ka koma gefe ba ne. In sun ga da wannan ba daidai ba ne, shikenan sai su ce wannan abun ba daidai ba ne. Tunda wani bai san ba daidai ba ne, wani bai san ma an yi malam ya ce ga abin da za a yi ba. Shi yana yi na innocent, shi ya ɗauka ba matsala. To idan ka ja gefe baka zo kan wayar da kan mutane ba, to kaga shi wanda yake yi tsakani da Allah shi bai san cewa akwai matsala ba. Kun lura da point? Na tuna lokacin nan IBC da ake yi na MSS tun muna yara, muna secondary school. To kuma da mu Allah ya sa muka fahimci haka nan, to suna ce mana 'yan kamo, 'yan revolution, haka suke ce mana. Mu kuma muna sai ce musu 'yan a shiga a gyara. Na sha wannan bayani, ba zan muku bayani dan zai ɗauki lokaci. Su suna cewa a shiga ne a gyara. Kamar siyasar nan, a je a shiga, a shiga soja, a shiga menene. Sannan wata rana sai a waye gari a ce musulunci kawai. Mu kuma malam ya ce mana ba haka ake yi ba. Za ka yi yadda manzon Allah ya yi sallallahu alaihi, da ya zo ba ya je ya shiga Darun Nadwa a Makka ne ya je bautan gunki tare da su, sannan ya zo ya ce a zo a bi Allah ba. A'a, ya fito ne ya ce la ilaha illallah. Akan shi ne aka far mishi. Inda ya zo ya shiga tare da su ba za su mishi komai ba. To na tuna lokacin ko muka je wajen IBC ma ba su ma son mu je. Amma muna zuwa. Har ma sukan ba mu azuzuwa wani lokaci, daga baya suka daina ba mu azuzuwa. In suka shirya IBC muna zuwa, ra'ayinsu kenan a shiga a gyara, su organizers. Amma mu za mu je wajen IBC kuma za mu zauna da sauran ɗalibai a cikin ma hostel, tare muke zama da su. So bayan an gama lecture ɗin, ana ma cikin lecture ɗin a shiga a gyara a cikin hall, za mu ce muna da tambaya ko muna da ƙarin bayani. Za mu tashi mu ce lallai ba haka manzo Allah ya yi ba. Kaga ta nan sai mu samu wasu su fahimta. Idan muka je ɗaki muna kwana tare da ɗaliban. In muka yi muna tare da su sai su zo su same mu, "Sister Zina, da Allah ki ƙara mana bayani akan wannan maganar da kika faɗa da su." Kaga shikenan. Daga nan muke samun sisters da ma brothers ma. Brothers za su je tare da brothers, mu kuma mu je tare da sisters. Da haka kaga wannan ma aiki suke da ra'ayinsu daban ne da namu. Ballantana ce mu da gaba ɗayan mu ɗan gwagwarmaya ne, mu addini sai dai ya zama cewa kila kuskure ne wasu suke yi. So abin da ya kamata za matasa, aka ce matasa za a zo a yi youth forum a yi tare. Sannan of course na san jasa sai su wanda aka ɗauka, haka ma sauran akwai yadda suke ɗaukar mutane, ba wai kawai kana shiga ba ne. To wannan in kana son ka shiga, ka shiga, shi kenan in sun karɓe ka. To amma bai kamata a ce wato a koma gefe ba. To ina fatan wannan in sun ji su ma za su gyara. Ko su ma 'yan youth forum ɗin su gyara. Su san cewa kyakkyawan fata yana ga matasa ne. Kuma matasan nan ya haɗa da su 'yan youth forum da 'yan students ne da duk wanda shi matashi ne. Lalle shi nan da kyakkyawan fata yake. Dan ku za ku ci gaba da abu bayan mu ba mu. Kuma ko muna nan ku kuke da ƙarfin da za ku yi ƙarfin da mu ba mu da shi. Ko ba haka nan ba? Yanzu yadda ku za ku je ku taka kwalta ku yi jogging, mu ba za mu iya yi ba yanzu. Ko ba haka da can mun yi, amma yanzu ba za mu iya yi ba. Ko ma ba komai ba lafiya. Kun lura da kun gani wato don haka ku ne hope ɗinmu. Amma kuma ku yi amfani da hankali. Assalamu alaikum.
فكرة سليمة.